Arewa Star TV, tashar al'umma. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Kada ka manta, in yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Wanda a yau shirin namu na duniyar taurari na mai ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu kamar yadda kuka gani, Kawu Ɗan Sarki da kuma Auta MG Boy. To ina masoya Auta MG Boy, ina masoya Kawu Ɗan Sarki? Muna so ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma a ibade ta? Da haka kada ka manta, in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Yanzu da farko za mu fara shiga waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaƙa guda biyu, Kawu Ɗan Sarki da Auta MG Boy, domin ku jadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Auta MG Boy da Kawu Ɗan Sarki, wane ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma a ibade ta. Dan haka yanzu da farko za mu fara shiga waƙar Kawu Ɗan Sarki domin ku jadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Kawu Ɗan Sarki da Auta MG Boy, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji ta har ma a ibade ta. Dan haka kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode. Bara mu shiga waƙar Kawu Ɗan Sarki domin ku jadda ta kasance.
Na yi shiru, yaro ya gane bulala.
To sha madara ta ishewa rai barkuna.
Na kurɓa na ji ta shiga, sanyin rai ya zauna.
Ba sabo ranar tafiya wani kan ya zauna.
Ba sabon mai ce daga nan maganar tawakana baya san zafi na.
To masoya Kawu Ɗan Sarki, kun ji da waƙar Kawu Ɗan Sarki ta kasance ta harshe wanda ya yi ta a 2021. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wani tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Mun gode. Yanzu bara mu shiga waƙar Auta MG Boy domin ku jadda ta kasance ita ma, sannan ku ji kuwa da mana tsakanin Auta MG Boy da Kawu Ɗan Sarki, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta har ma a ibada ita. Dan haka yanzu bara mu shiga waƙar Auta MG Boy domin ku jadda ta kasance ita ma, sannan ku ji kuwa ne mana tsakanin su, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta har ma a ibada ita. Dan haka bara mu shiga waƙar domin ku jadda ta kasance. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka rubuta comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan mawaƙa. Mun gode.
Cikin jiki kin keta jini kin zauna, na buƙatar na yi natsuwa. Ah, da za ki gane yadda nake son ki a zuciya ta kin kafuwa.
To masoya Auta MG Boy, kun ji da waƙar Auta MG Boy ta kasance ta kyakkyawa ce ta album ɗinsa ta Farkon Ƙauna. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wani tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Kawu Ɗan Sarki. Kun ji da waƙoƙin mawaƙan suka kasance kamar haka. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Kawu Ɗan Sarki. Sannan kada ka manta ka danna liking a wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Kawu Ɗan Sarki da Auta MG Boy. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na
Arewa Star TV, tashar al'umma. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode.